بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه، فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
An buɗe abin ga ko? An buɗe ya ce?
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد، هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Ya isa. To, madalla. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau 19 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da jin ƙayansa, bayan tsawon lokacin da an ka samu na hutu, hutu domin azumi da sallah, gashi kuma yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya maishe mu don ci gaba da karatu kamar yadda an ka saba. Muna godiya ga Allah. Tun lokacin da na bayar da hutu, ina jin ranar Lahadi ko? Kafin a yi azumi, tun lokacin nan ba mu dawo karatu ba sai yau. Eh? Ba wani karatu. Rana wata yau ya kamata a ce an buɗe karatu kamar yadda an kai sanarwa, amma saboda mutuwar makwabcinmu, mun rasa makwabcinmu guda, Allah ya gafarta mishi, to sai an ka ɗage karatun, an ka ce sai gobe Asabar. Asabar kuma mun ka tashi da yamutsi. Akan haka ga ya tilasta mu gwamna ya rufe garin, an ka sa curfew ta 24 hours, ba shiga ba fita. To kaga ga doka, yana maganar wa'azi. To akan hakan ga dai an ka ɗage. Don haka dai Allah bai kaddaro mu da buɗe wa'azi ba bayan sallah sai yau. Eh? Ba wani wa'azi da ni, ƙarami ko babba. Dama kuma kun san ni ba ni fira da 'yan jarida ko? To abin da addaban mamaki, ga jaridu nan sun yawaita, sun cika ƙasa, musamman online newspapers sun cika ƙasa. Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza. Tambayar mu a nan shine, wai wani Bello Yabo? In dai ni ne, dukkan ku shaida ne cewa tun lokacin da ni bayar da hutu kafin azumi ba mu dawo karatu, ban sake wani karatu ba. Sannan sanin ku ne cewa ba ni fira da 'yan jarida. Sannan kuma sanin ku ne irin yadda wasu malamai ke yi, malami ya shiga cikin labirarinsa ya yi ɗan bidiyo ko audio minti 5, minti 10, minti 15, ko ya shiga cikin mota ya yi. Ni ba ni wannan. Duk abin da ka jiya wurin wa'azi nake yinsa. In ban yi wa'azi ba, to ba ni magana. To tun da dai tun kafin azumi Bello Yabo ya daina magana, ban sake magana ba sai yau. To waɗannan jaridu da sun ka rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, ina sun ka samu? Kaga ya nuna ƙarya suke yi ko? Ƙarya suke yi. To da su za mu fara. Muna yin nasiha, to ku saurara. Muna yin nasiha ga 'yan jarida cewa su ji tsoron Allah. 'Yan jaridar na ƙwarai ne ko jabu? Don ka san yanzu 'yan jarida akwai official, akwai non-official, akwai na jabu. Da 'yan jarida da 'yan social media, ku ji tsoron Allah, kun rikita duniya. Mutum bai yi magana ba ku ce ya ce, mutum bai yi ba ku ce ya yi. To yaya za ku yi da haƙuƙukan mutanen da kun kawa ƙarya gobe ƙiyama? Ko kuna ganin nan in kun rubuta ba a yi muku komi ba, gobe shi kenan ta kun sha? Wallahi al'azim ba ku sha ba, akwai hisabi ba gobe ƙiyama. Don haka na yi mamaki, ni dai na san ina zaune kuma na ba da hutu kuma ban sake cewa komi ba, musamman ga matsalar da ta faru shekaran jiya. Yarinyar nan da ta surfa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashar, ai ban ce komi ba, ko na ce? To amma ba abin da jaridu ga su nan. Akwai wata daily ko Daily News ko wace ce Daily News, akwai wata Hasara Reporters. Hasara, eh, dama ita Hasara Reporters ai sananniya ce, bata ba mu mamaki ba.
Dama an assasa Hasara Reporters ne domin faɗa da Musulunci da kuma Arewa. Ƙarya ban san iyakar wadda Hasara Reporters ta yi mini ba. Don hakan ga ko ga wannan matsala ma Hasara Reporters ta rubuta Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo. Hakan ga tunda dai ba su samu wani abu na gaskiya ba, sai an ka zo ana ɗauko tsofaffin kasusuwa, sai su yanke iya gwargwadon abin da yake musu daɗi, sai a tura ana nuna ma waɗanda ba su da tunani, waɗanda an na nesa, cewa mala'ika Jibril ya tafi da shi. Ko ya ce an ka nuna mai abubuwa da yawa, in yayi tambaya mene waɗannan su wane ne, sai a ce mu tafi, mu tafi. Sai da an ka kai shi inda ake son kai shi, an ka faɗa mai abin da ake son gaya mai, sannan mala'ika Jibril ya zo yana mai bayani. Kun tuna hadisin? Daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani cikin, kamar yadda yake cikin hadisin, ya ce na ga wasu mutane an sa su cikin wani teku na jini, suna iyo cikin teku na jini, inda duk sun kai iyo, sun kai iyo, sai su zo bakin gaɓar tekun, sai a jefa musu duci cikin baki, sai su haɗiye, sai su sake komawa. Inda duk sun kai har zuwa ga kunne, ana tsaga. In an ka tsage nan, sai a juya. In an ka tsage gefen dama, sai a juya da ƙusa fa, ba da reza ba, ba da aska ba, da ƙusa, kamar yadda hadisin ya nuna. In an ka tsage gefen dama, sai a komo gefen hagu a tsako. 'Yan jarida masu ta ƙarya, ya ku 'yan social media masu yin ƙarya ta da gangan, ku zo ku rubuta abu alhali ba tare da kun yi bincike ba. Kun yadda da wannan azabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labar cikin wannan hadisin, kun yadda da ta faru gare ku gobe kiyama? Cire, amma wayan sun kai shari'a ba a cire nasu ba, su ko zai ci gaba da turawa. Haka dai ya game ko ina, kuma yana nan ilal abadi. Ina fatar kun fahimta. To ku ji tsoron Allah, ƙarya ba ta da kyau. Sannan labari, tun da ƙarya ta yi yawa, ko kuma tun da yanzu ƙarya ta yi yawa, to ku ji tsoron Allah, ba da jin labari kuke zuwa kawai kuna watsawa ga social, ku yi sharing ku kama watsawa kuma ba. Hakan ga ba da ganin an rubuta labari ga social media sai ku zo ku rinka commenting ba. Duk yana da haɗari. Ka zo ka an ce bel kara 13 kenan rabona da in yi azumi, da rabona da in yi tafsiri ko in yi wata muhada, duk wani program in ka cire azumin nan, to bani shekara 13 kenan rabona da yi. Tun 2009 da ni tafsiri ban sa na 2022, kaga shekara 13 kenan. Alaihi sallama ya ce da yawa mai azumin da baya ya ga dama ya ci gaba da cin abincinsa, azuminsa baya da lada. Don haka kun jiya ya ku jama'a, ƙarya haramun ce, amma cikin azumi tafi muni. To an yi ta yi mana ƙarairayi cikin azumi, kuma ba ni ɗaya ba, mutane da yawa. Yanzu ce dai yayi maganganu da su, yayi maganganu da su, amma matsayinsa na shugaba kuma kaga dole dai ya dai mai magana masu sanyaya musu da sauransu. Haka dai an kai da dare, gari ya waye ranar Juma'a, rana wata yau kenan, sai ya kira jami'an tsaro da malaman addinin Musulunci. Jiya ba ya yi mitin da malaman Kiristoci ba, 'yan uwanta? Su ma malaman addini suna da haƙƙi. Kuma dama ɗabi'ar gwamna kenan na Sakkwato, duk abin da ya taso yana kiran malamai. Za mu yi mishi adalci, domin mu zalunci wani, me za mu samu? Abin da za mu samu. Don haka rana wata yau, ranar Juma'a, kuma wallahi Allah shi ne shaida, ni shi gwamnan da kai ne ya bugo mini waya, ya ce akwai taron da za a yi na malaman addini dangane da abin da ya faru jiya. Gaba ɗaya ba mai bacci ba. Don haka muna son ku zo don Allah, sai mu tattauna a ga me mafita. Ni ce zan zo. An sa taro 11, ko da 11 ta yi muna gidan gwamnati, ko ni zuma an fara. To duk malamai, sai daga baya sarkin malamai ya turo min text ana gayyata mu wurin taro gidan gwamnati. Mun ka tafi, malamai da limamai na jihar Sokoto, musamman na cikin garin Sokoto, sun taru. Don insha Allah tsakanin malami da limami ya fi mutum 50 waɗanda sun ka zo. Ga gwamna, Mataimakin gwamna ya zo daga baya, ga speaker, ga commissioner of police, ga director SS, ga shugaban civil defense, ga sauran jami'an gwamnati, sannan ga su malamai. An ka buɗe taro da addu'a. Wannan ban so in kawo ba, amma ina so in kawo muku abubuwan da mutane da yawa ba su sani ba, musamman masu rubuce-rubuce ga social media. Bai kamata baka san abu ba kuma ka zo ka rubuta ka tura ma duniya. To ni ba labari an ka bani ba, tare da ni an ka yi. Kuma kun san in ana almundahana da kowa, ba ku tunanin a yi almundahana da Bello Yabo. Na wuce almundahana yau. Da tsufa na da gemu da furfura, na wuce in yi almundahana. To, bayan buɗe taro da addu'a, gwamna ya yi jawabi. Bayan ya ƙara jawabi, sai ya ce daraktan SSS ya yi ma malamai bayani dangane da binciken da sun kayo. Darakta ya tashi ya ce an bugo mai, ya tura mutane ne, ga abin da ya faru, duk abin da ya faru gaban mutane ne, gashi, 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 gashi. To, bayan ya ƙare, sai gwamna ya ce to yanzu fili na malaman addini ne, sai su faɗi in suna da shawara ko wata magana, duk da abin da a magana su fili nasu. Malami wannan ya tashi ya kawo shawara, wannan ya tashi, an ka kawo gare ni, ina cikin waɗanda na yi magana. To dama tun jiya ran Alhamis, ina nufin Alhamis ta wancan sati da abin ya faru da aka kashe yarinya, sai wasu sun ka samu wani tsohon kaset ɗina da ni wata 10 da na wuce. Kun tuno wani bawan Allah da ya yi rubutu ga Facebook, ya zagi manzon Allah, an ka ce mahaukaci ne, nace mu ma mahaukata ne. Nan ne kun tuno ko? To na yi wannan magana ne game da wancan, ba game da wannan ba. Na yi wannan magana ne wannan majalisin 9 ga watan Julai 2021. Wannan abu da ya faru ga wannan yariya, shi ko ya faru shekaran jiya ranar Alhamis, 12 ga watan Mai 2022. Don ku ƙidanya mini da bakin Julai 2021 zuwa Mai 2022, wata nawa kenan? Wata 10. July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. 9 ga watan July, 12 ga watan May. Kaga wata 10 ma da kwanuka. Eh? Da bakin lokacin da ni yi maganganu, wa an ka kashe zuwa shekaran jiyan nan? Ba wanda an ka kashe. Amma wasu masu mugunyar manufa, ana kashe yarinyar nan sai sun ka ɗauko kaset ɗin, sun ka yanke iya inda suke so, sai an ka tura, an ka koyi ta tura, an ka yi ta watsa, an ka yi ta watsawa don a nuna me Bello Yabo ya ce a kashe ta. Duk ba ku san hikimar da a ciki ba. Ba kun ji kaset ɗin ba? Ko lokacin da ni kaset ɗin, kaset ɗin bai watsu ba kamar shekaran jiya. Kamar hauka, to wasu ne masu mugunyan manufa sun ka watsa shi. Me ake so a nuna? An yi kisan kai, wa ba da umarnin a kashe? Bello Yabo. Sun ka tafi ma, sai sun ka, ba da Hausa ni ba, sai sun ka fassara kaset ɗin da Turanci. Kun ga fassara ce da Turanci? To amma abin da ya ban mamaki, cikin kaset ɗin nake cewa ko Bello Yabo ya zagi manzo Allah a kashe shi, saboda suna munafukai sai sun ka yanke wannan wurin. Ba a tura da shi ba. Don ku san manufarsu ba ta ƙware ba ce. Ku kuma da yake yara kuke masu ƙuriciya, ba ku gano kissa. In an ka shirya muku gadar zare sai ku faɗa. Sai sun ka kunka ta kunka ta ɗauko abu, kusan maƙiya ne sun ka tura shi. Abinda ake son a nuna, kisan da an ka yi yau Bello Yabo ya sa a yi shi. Don hakan ga da an ka tura, ni ma an turo mini tun ranar Alhamis ɗin. Sai ga gwamna ya kire mu mitin ranar Juma'a. To daga cikin waɗannan halarci mitin ɗin sun yi magana wadda ni ga fahimta ta suna referring da wannan kaset nawa kaikaice, ba a fito ga fili ba, amma an yi magana domin akwai waɗanda na ce ban iya faɗa muku ko cikin malamai ko cikin jami'an tsaro. Wasu dai cikin mitin ɗin sun yi magana cewa malamai su sani ana sauraren su, don haka su rinka magana mai sauƙi. To sai da ji kamar an daka min mashi ga kan zuciya. Da haka sai ni ɗaga hannu, gwamna ya ce ga Bello Yabo can na son magana, an ka bani dama sai ni miƙe. Ni miƙe, duk abin da a cikin kaset ɗin nan, billahi al'azim, sai da ni maimaita shi gaba gare su. Kuma ni ƙara ma da wasu waɗanda ban faɗi ba cikin kaset ɗin.
Nace mu matsayin mu kenan, kuma muna bisa gare ta, kuma akan ta muke son mu haɗu da Allah. Cewa duk wanda ya kashe, wanda duk ya zagi manzon Allah, a kashe shi. Wannan ita ce matsayar mu, kuma har gobe, kuma har mu mutu, haka muke son mu haɗu da Allah. Duk wanda ya zagi manzon Allah, in dai muna da shaida ta tabbata, mu a kashe shi. Kuma ni ga fahimta ta, ba sai an kai mu hukuma ba. Ba sai an kai mu hukuma ba, a kashe shi. Nin maimaita don san ba wai gudun cewa a ce mun faɗi haka nan ba. Ni sake maimaitawa gaban su jami'an tsaro, gaban kowa. An ka dai maganganu. Bayan an ƙare, mun ka ba da shawara, malamai gaba ɗaya sun ka ba da shawara cewa to, suna ba da shawara tun da dai duk abubuwan da na faru yarinyar na ita ya tsokana. Dama shi al'adar tsokana, provocation, babu inda ake provoking ba tare da an samu violence ba. Don haka tun da ita ta yi tsokana, to dama ita tsokano fitina, kuma ita fitina ta ci. Nice mun gode ma Allah da yake abin bai ma watsu ba gare ta, ita ta yadda fitina, kuma ita fitina ta ci. Don haka muna kira gaba ɗaya, ra'ayin malaman da na halarci taron rana wata yau tare da gwamna, maganar mu ta zan guda, muna kira ga mai girma gwamna, waɗannan yara a sake su, ba su da laifi. Yana cikin magana ta, nice mu a wurin mu ba su da laifi ko gwamnati azzara. Kuma muna ta gwamnati ta sani, Allah ya shaida, muna tare da yaran nan 100 bisa 100. Don mun faɗi sauran maganganu, ba sai na kawo muku sunan ba. Da gwamna da duk wanda a wurin nan jami'an tsaro, ba wanda ya musanta. Akan haka mun ka tashi. Mun ba da shawara a sake su, gwamnati ta ce tau. Gwamna bai ce a'a ba, wani nan bai ce a'a ba. Ba muna ɗauka an kai ƙarshe ba. To shikenan, kawai cikin dare sai na gani ga social media gayyata cewa gobe za a fito a yi gayyata saboda a yi zanga-zanga saboda yaran da an ka abin nan. Mutane da yawa sun ɗauka malamai masu addini na shirya wannan zanga-zanga. Wallahi al'azim, malamai ba su da hannu ga zanga-zangar da an kai ranar Asabar. Kun san da haka nan? Amma abin da an ka ɗauka malamai da shirya ta, ba aikin malamai ba ne, aikin 'yan siyasa ne. 'Yan siyasa ne shirya zanga-zangar. Kuma inda za ku gano haka nan, wurin farkon da an ka fara zuwa shine gidan sarkin musulmi. Da an ka zo an ka yi zage-zage, an ka yi jefe-jefe, daga cikin ɗumumuwan da suka yi sai sun ka ce sabon gwamna sabon sarki. To faɗa a wa manzon Allah, ai faɗa saboda manzon Allah, mi kawo magana sabon gwamna sabon sarki? Sannan sabon gwamna sabon sarki slogan ne na wane ne? Na 'yan siyasa. Don haka 'yan siyasa na shirya. To sai yaudara ta shigo. Ina yaudara take? Kuma 'yan siyasa da na shirya matsorata ne. Su ba irin Bello Yabo ba, ka gani abin na faɗi wata 10 da an ka ɗauko na zo na maimaita shi. Kuma gaban kowa, in mutuwa ne an daɗe ba a kashe ni ba. Maimakon su fito a ga fuskokin su da shirya wannan zanga-zanga, kuma sai an ka ɗauko an ka azama mai kan ɗauka. Sai an ka ce da can su yo gidan Bello Yabo. Don haka da gidan sarkin musulmi bayan sun gama zage-zage, sai an ka yo nan gidana. Allahu akbar, sai manzon Allah, sai mallan. Nice a ce sai mallan, ni ɗan siyasa ne? Kaga sun ɗauka ni JJC ne, bani da wayo. Inda bani da wayo, ban gogu ga al'amuran duniya, ban iya kissa ba, sai in fito in yi addressing ɗinsu. Dama da bidiyon su sun ka zo. An ta gidan sarki musulmi an yi jehe-jehe, an yi zage-zage, an zo gidan Bello Yabo an yi solidarity. Wasa su? Bello Yabo ya sa su. Sai na gwada musu ai wanda suke 'yan lisu, ni ma ɗan lisu ne. Don haka sai na ƙi fitowa. Ni tura yaro, ni ce te ka waɗa musu na tafi Yabo. Ƙarya irin na ita halatta ko? Don ka kare kanka. Sun hakwasa sun ka tafi. To abin da an ka so in fito, in ni fito in addressing ɗinsu, kaga ina da alaƙa da su ne, ga wanda ya sa su kenan. Yaudara ta shiga ko ba ta shiga ba? To madalla, bayan wannan, bayan mun gama, ku tambayi duk malamin, na ce muku malamin da na halarci zaman nan da an kai rana tare da gwamnati sun fi 50. Ku tambayi duk malamin da ya halarci zaman nan, wallahi ba wanda ya fito da ciwon ran gwamna ko wani da cikin jami'an tsaro ko wani da cikin jami'an gwamnati. Lafiya mun kai, ba shawara guda da malamai sun hakawo gwamna ya ce bai yarda da ita ba. Haka mun ka taso.
To don Allah, bayan malamai gaba ɗaya murya su ta zan guda, an ba da shawarar cewa a saki yara, an ce za a sake su, me buƙatar kuma zanga-zanga gobe? Kaga babu buƙata. Shi yasa mu ba mu da hannu ga zanga-zanga, ba mu san da ita ba. Ina fatar kun fahimta. To kuma sai an kai sauri an ka jirkice abin. Waye shirya zanga-zangar? Bello Yabo. Sai ga kiraye-kiraye daga Abuja, wai in zo in yi kira ga mutane don Allah a bar zanga-zanga. Ce in kira ga mutane, ni sa su? Kaga wani sharri kuma. Kaga abin da inda na yi kira cewa a bar zanga-zanga, wato kenan kai ka sa su. Kai ɗaya an mallami sako, don mi kai ɗaya za ka kira? Mun ci ba ni na sa su, ko mu ba mu san da zanga-zangar ba. Ba aikin malamai ba, aikin 'yan siyasa ne, harkar siyasa ce, ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ƙetare wannan. Kun ji wannan? To abin da ya ban mamaki, bayan mun gama taro da gwamna, sai ga wani wanda ba ma ɗan Sakkwato ba. Wani ɗan uwa ne, muna tare da shi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya shiryar da shi, ya ba shi iko ya rinka tsaya ya bincike. Ɗan uwa ne mutumin Bauchi. Sai gashi ya yi rubutu ya watsa ga social media, ya kamata a yi ma gwamnan Sokoto Aminu Waziri ritaya daga siyasa. Sai ya kawo maganganu waɗanda wallahi mu da mun ka halarci zaman tare da gwamna, wallahi mu ba mu san da waɗannan maganganu ba. Sai ni mamaki, ina ya samu waɗannan maganganun? Kaga ba daidai ba ne. Shi dai ba ma Sokoto yake ba, Bauchi yake. Kaddara wani ya faɗa mai, shi in wani ya faɗa ma, mi Allah ya ce in wani ya faɗa ma labari? Ya ce ka bincika. Allah tabaraka.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Na'am.
فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Tabaraka wa ta'ala yayi kira, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani fasiki ya zo muku da labari mai tayar da hankali wanda ba na ƙwarai ba, fatabayyanu, ku je ku bincika. Me hikimar binciken? An tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku samu wasu mutane akan rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadim, sai ku zamo masu nadama akan abin da kun ka aikata. Yanzu mu da mun ka halarci taron, abubuwan da ya rubuta game da gwamna duk mu shaida ne, wallahi gwamna bai yi su ba. To yanzu in ya ji wannan magana ta, kuma na san za ta kai mai, yaya zai yi da rubutun da ya kuma ya tura ma duniya, kuma baka san iyakar zagin da an kawo gwamnan Sokoto akan wannan rubutu nashi ba, yaya zai yi da haƙƙin gwamna? Ya ji an ce Bello ya, to kuma sai ya yabi Bello Yabo, ya ce amma sojan musulunci, bar sarkin yaƙin musulunci, kaza na musulunci, Bello Yabo ya ce kaza, ya ce kamar tare da shi an kai. Alhali labari ne. Shin tun da har an faɗa min Bello Yabo na ce, kuma shi mutumin Bello Yabo ne, bai bugo mini in ƙara tabbata mai don ya ƙara confirming? Sai ya je ya rubutu ya lalata gwamna. Kuma alhali gwamna, alhamdulillah, mu dai abin da ya bayyana gare mu, gwamna ya iya ƙoƙari ne, Allah ya saka mishi da alkhairi. La uzakki alallahi ahada. Amma gwamna ya yi ƙoƙari. Ba daidai ba ne mu taimu yi mitin, an kira mu matsayin elders, mu zo mu yi mitin, in zo ne in kama hudin wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, gwamna ya ce kaza, wane ya, ba daidai ba ne. It's too childish. Amma dai in ga adalci, tun da har kun samu labarin gwamna ya mitin da malaman ku, kafin ku ɗauki duk wani mataki kamata ku tuntuɓi malaman, me an kayo, abin da ka faɗuwa a faɗa muku, wanda bai faɗuwa kuma ku yi hankuri. Amma a ce a kama rubuce-rubuce ana zagin wanda baya da haƙƙi, Allah ya sani ya iya ƙoƙarinsa, to kaga zalunci ya shiga. Don haka waɗanda na yi rubuce-rubuce suna zagin gwamna, su ko ya za su yi da haƙƙin gwamna? Ya za su yi? Mu mun san irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi dangane da wannan matsala. Mun sani. Ba sai mun fito ba, daidai ba ne mu fito. Abin da ya faru kenan, ko da yake ba mu kai gare shi ba. Amma dai ku ji ta ga baki na, tsakanin da Allah, gwamnatin jihar Sokoto ta yi iya ƙoƙarinta. Mu iyakanmu da su addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran abubuwan da na shigo siyasa ce, bai kamata matsalar manzon Allah a siyasantar da ita ba. 'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ba a hana muku siyasa ba, siyasa is legal. Ku je ku yi siyasar ku, amma in an ka ce manzon Allah, bai kamata ku sa manzon Allah gaba ku biyo baya ne da siyasa. Manzon Allah ba dan siyasa ba ne. Don haka wannan abin da kun kai babban laifi ne. Tun da safe ranar Asabar ɗin nan ta shekaran jiya wani ya bugo mini waya.
Ya ce, "Gawar ta malam." Nace, "E, ga mu za mu tafi CID." Nace, "Wurin me?" Wurin.